Jiya jiya wannan abin ya faru, malam ka duba yadda wannan gayen ya kashe waccan nan yarinyar saboda tsafi akan kuɗi kawai. Da farko dai sunan waccan nan yarinyar Damilola, 'yar shekara 19, ɗalibar 100 level ce kuma tana karanta Biology Science a Federal University Lokoja, Kogi State. Shi kuma Jeremiah matashi ne mai shekaru 20 daga ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. A yayin da yake amsa laifinsa ya ce, ya zo jihar Kogi ne don neman aikin yi, a wannan lokacin ne ya haɗu da Damilola a ranar Lahadi da ta gabata. Sai ya yi mata magana kuma ta amince suka fara hira, alhali tun farko ya riga da ya shirya cewa zai yi amfani da ita ne don yin tsafi. Kamar yadda labarin ya zo, bayan sun haɗu sai ya siyo codeine da Sprite ya yi mixing ɗinsu, sai ya fara sha a gabanta don kada ta zargi komai. Bayan haka sai ya bata, sai ita ma ta amince ta sha. Bayan ta sha kenan sai ta fara jin rashin ƙarfin jiki, sai ya ce mata su tafi gidansa, sai kuwa ta amince. Kafin su kai gidan, ganin cewa ba ta hayyacinta, sai ya ɗauke ta zuwa wani gini da ba a kammala ba kusa da gidansa, ya kashe ta har lahira. Sai ya yi amfani da tufafin da take sanye da su ya ɗaure kafafuwanta da wuyanta. Daga baya ya ja ta zuwa daji da ke kusa da su inda ya cire sassan jikinta kamar yadda boka ya umarce shi. Kuma fa shi da kanshi ne ke wannan bayanin. Ya ci gaba da cewa bokan da ke zaune a garin Ibadan shine ya turo direba ya kawo masa tukunya da wuƙa. Wannan wuƙar ce ya yi amfani da ita wajen cire idanuwanta, harshenta, huhu, hanji da wasu sassan mazaunanta. Kuma ya ce ya haɗu da bokan ne a TikTok inda ya ɗauki lambar sa ya tura masa saƙo ta WhatsApp, daga nan kuma ya tafi tare da abokinsa zuwa Ibadan don ganin bokan. Kamar yadda labarin ya zo, bayan wannan mummunar al'amari ya riga da ya faru, wannan gayen ya sake tuntuɓar iyalinta yana neman naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fansa, inda daga nan ne polisawa suka fara tracking na wayarsa har suka gano inda yake kuma suka je suka kama shi. Kun dai ji abin da yake faruwa. Allah ya ci gaba da kiyaye mu kuma ya ba mu wadatar zuci. Dan Allah kada ku mance ku danna subscribe kuma ku yi liking wannan bidiyon, ku yi commenting saboda hakan zai taimaka min sosai. Abin da yasa bana sakawa a Facebook, Facebook ne bata bani daman iya saka bidiyo sama da minti 1 da seconds 30 ba. Nagode matuƙa.